Kasuwar Dawanau ita ce kasuwar hatsi mafi girma a yammacin Afirka. A wannan kasuwa kimanin manyan motoci 200 ne ke barin Kano a kullum da kaka, inda suke kaiwa sauran jihohin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen Afirka. Bugu da ƙari, ita ta samar da kasuwa ga kayan amfanin gona da ake nomawa a sauran jihohin Arewa da ma sauran jihohin. Ziyarar da aka kai kasuwar ta nuna cewa farashin masara, shinkafa, wake da sauran kayan abinci sun ragu idan aka kwatanta da yadda aka saye su a mako ɗaya ko biyu da suka gabata, inda ya sauka da kusan kimanin 5,000 ko 20, wanda ya danganta da irin amfanin gonar ko ingancinsa.
Kwana biyun da suka wuce farashin buhun shinkafa ta gida yana kai daga 110 da 20 da 30, wata ma mai kyau sosai takan kai har da 40. So amma kwana biyun, ko in ce a yau, farashin ya sauka, kusan za ka ga samun buhu kan 96, 100,000. Babbar mai kyau sosai za ka same ta 120,000.
Satin da ya gabata, musamman kamar rana irin ta yau, ana sai da buhun masara irin wannan mai kilo 100 naira 62,000, 63. To kaga wayewar gari yau gayi abun Allah ya kawo mana sauƙi, muna sai da 55,000 zuwa 56,000.
Kasuwa an dan samu sauƙi don kwanaki sati kamar kwana biyun da kake faɗa zuwa uku, wadda ana sai da har 120 zuwa 118, amma yanzu mai haɗin ita ce take 110. Kaga za a iya cewa an samu sauƙi kenan.
Tunda kaga a satin da ya wuce mun siye shi 80,000, 92,000 zuwa da uku, kaga har da bakwai ma. Amma yanzu kaga shi ya sako ya da 80,000 zuwa da kaga ne da huɗu a.
Wasu 'yan kasuwar sun danganta wannan ci gaban da yanayin wadatar kayan a kasuwa, wanda shugaban ƙungiyar raya kasuwar Dawanau, Muttaka Isa, ya tabbatar, amma ya ce hakan ya biyo bayan tsoma bakin gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gwamnati za ta ɗauki Dawanau da muhimmanci kuma a ɗauki yanayin da za a iya ganin ana saka ta a cikin al'amura, gaskiya za a samu daidaituwar al'amura, kuma za a kula da yanayin yanda na ƙasa zai samu sauƙi akan abubuwa. Wannan yana daga cikin abubuwan da muke faɗa gwamnati kullum ta kula da manoma.
To kamar yadda dai bayanai suke bayyana a nan cikin kasuwa, akwai alamun cewa ko kuma da fatan cewa farashi zai ci gaba da komawa ƙasa, inda kuma wannan shine kyakkyawan fatan da 'yan Najeriya suke yi. Daga cikin kasuwar Dawanau, Aminu Umar a labaran NTA.